Shin kuna da labarin cewa mijin Sadiya Haruna, ko in ce angonta, ya fashe da kuka a daidai lokacin da ake tsaka da bikinsu?
Haidar Zango ya sauke Alƙur'ani. G-Fresh ya fashe da kuka. Zuwan Teemah Makamashi bikin Sadiya Haruna. Lalle za mu ce alhamdulillah, masha Allah, saboda Haidar Zango ya sauke Alƙur'ani mai girma bayan da mahaifin shi Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na Instagram kan cewa a taya ɗansa murna zai sauke Alƙur'ani mai girma nan ba da jimawa ba. Kamar yadda kuke gani a nan, inda Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na Instagram ya ce, "You are all invited. Assalamu alaikum dear parent, July 19, 2023. Notification for Halwa/extension. We are pleased to inform you that your ward Aliyu Adam Abdullah has successfully completed memorization of the Holy Quran. He is therefore due to participate in the forthcoming Halwa/extension program to enable him strengthen his memorization. The program is scheduled to take place during holiday period between 30th July to 26 August 2023." Wato, gaba ɗayan ku an gayyace ku, assalamu alaikum zuwa ga iyaye a ranar 19 ga watan Yuli shekara ta 2023. Sanarwar halwa da kuma buɗaɗa ilimi. Muna jin daɗin sanar da ku cewa mutumin Aliyu Adam Abdullahi ya kammala saukan Alkur'ani mai girma. Sannan kuma zai zo shi domin ya wallafa kuma ya aikata wannan abu da yake tafe na program mai suna Halwa Extension, wadda hakan zai ba shi daman da zai ƙara riƙe haddar da kuma saukar ƙur'anin da ya yi. Sannan wannan program zai kasance ya takin lokaci, ya ɗau lokaci a ranar satuttuka na hutu daga ranar 30 da watan Yuli zuwa 26 ga watan Agusta na 2023. Wanda wannan shine notification board ɗin da Adam A. Zango ya wallafa, inda a ƙasa kuma Adam A. Zango ya rubuta cewa, "Congratulations on completing your first Quran. Masha Allah, we are so proud of you. May the book of Allah guide you throughout your life. Amin. At Aliyu Haidar Zango." To daga nan ne fa mutane suka yi rubdugu suka dinga su burbuɗawa Adam A. Zango fatan alheri da kuma ɗansa albarka. To da fatan Allah ya ba su amfanuwa da wannan ilimi, amin. Labari na gaba kuma shine G-Fresh ya fashe da kuka, sannan kuma Teemah Makamashi ta ziyarci Sadiya Haruna a ranar dinner. G-Fresh dai an gansa ya fashe da kuka, sannan kuma Teemah Makamashi kuma ta samu dama da ta ba wa mutane ba zata. Ga dai wani sharhi inda aka haɗa wannan bidiyoyin abubuwan da suka faru daga bakin Cizawan Germany, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
Shin kuna da labarin cewa mijin Sadiya Haruna, ko in ce angonta, ya fashe da kuka a daidai lokacin da ake tsaka da bikinsu ranar Lahadi? So amma kun sabon da mamaki ne? Ita kuma amarya Sadiya Haruna ta ce, "To matso nan angona," sai ta fara share mai hawaye kamar da kuke gani a saman kaina. Kai, amma wannan abin ya burge ni. To amma abin tambaya na jama'a, wane ne zai iya faɗa min cewa dalilin, waye zai iya gaya min dalilin wannan kukan da angon Sadiya Haruna yake yi? Da Allah waye zai iya faɗa min? Ku dakata, ku dakata kafin ku bani amsa. Wai kun san cewa wai Sadiya Haruna da ita da Teemah Makamashi gaba ake na tashin hankali shekara da shekaru, abu ya ƙi cinye? Kwatsam a ranar bikin Sadiya Haruna kawai sai ga Teemah Makamashi ita da mutanenta kawai sun shigo cikin wajen bikin nan. Ta zo ta rufe Sadiya Haruna da kuɗi da manne, ba da duka ba. Abin nan ya girgiza mutane, ya ba kowa mamaki. Wannan abin, wannan wani ishara ce. Kai da ke da kika daɗe kina gaba da waccan, ko kai da ka daɗe kana gaba da wannan, so ya kamata wannan abin ku yadda shi, domin manzon Allah ya hana, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kai bar ma ku ji, hasali ma aka manzo Allah ce idan ka ga mutum biyu suna gaba, za ka iya zuwa ka je kai munafinci, ka lallaba ka je gun wancan ka ce, "Ai wani ya ce yana gaishe ka," kuma ƙarya kake yi. Can ma ka dai ka ce, "Ai wani ya ce ne, ai ko ne ce ga wannan," ka ɗauki kai kuɗin ka ma ka ɗauka ce, "Gashi in ji wani ya ce a baka," lada za ka samu. To Teemah Makamashi da bari ma na isa muku bidiyo da kyau, ku kallo nan bidiyon ku ga abin da ke faruwa dai tukunna.
Wato Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani shi da G-Fresh Al'amin. Na farko dai, kamar yadda kuka sani, ni budurwazar ce. Na san kun san haka ko? Yauwa, na yi zauranci na shekara 8. Ban ji daɗi ba, babu daɗi. A wannan shekara 8 ina ta roƙon Allah, Ubangiji Allah ya bani miji na gari. Ina roƙon Allah, Ubangiji Allah ya bani mijin da yake so na, yake tausaya min. Na je Saudi Arabia, ina ɗawafi, na dafa Kaba, na ce, "Allah ka dube ni, na gaji da wannan zaurancin. Allah ka dube ni. Allah, ina so idan na zo, idan zan kara koma nan, in koma da aure na." Cikin yardan Ubangiji Allah ya ansa addu'ata. Koma haji, sai na koma da aure a kaina. Mata 'yan uwana, ina so in ba mu shawara ga baki ɗaya. Na taɓa yin auren, sannan na yi zauranci. Da aure da zauranci, zauranci ne babu daɗi. Don Allah, no matter how bad your husband is, no matter how poor he is, no matter how he is, zaman aure duk haƙuri ake. Ina gidanki, ina gidan kishiyarki. Ina alfahari da wannan, nawa ne ni kaɗai. Na san wasu za su yi mamaki, me Sadiya take so game da mata. To bari in gaya muku one beautiful thing about my husband da ba ku sani ba. Mijina Abubakar Ibrahim miji ne wanda kowace ƴa mace za ta so ta mallake shi a matsayin mijinta. So 'yan matan da ba su da aure, don Allah idan kuka samu mai son ku, koya yake, ku aure shi. Duniyan nan ba komai ba ne. Makaranta muka zo yi kuma za mu koma. Kowa yana so ya koma da sakamako mai kyau. Daga ƙarshe kuma bari in yi yabon ma'aikin Allah.
Bar mu da annabi.
Za a ɗauraina na roki ɗaukinka. Ka zo ka tsaya a kaina ana zararren in ta kallon ka. Idan za su yi da ƙarfi ka ce musu Sadi ce masoyarka. Ka ɗaukan hankali na da kallon zatin nan na albarka. Ana zara kana shafa ƙirji na ya majma'a.